Wanda a siyasance ko warin talkaminsa bai kai ba, ballantana har ya kamo ga kafafunsa.
To ba ganin idan ka ce a siyasance bai kai da tarkaminsa ba, to ka kuma kila ya za a haɗa ka da kai kuma da Mai Palace?
Ai matsayinmu guda da mu da shi.
Ban fahimci matsayin ku guda ba.
Matsayinmu ɗaya da mu da Mai Palace. A siyasance mu matsayinmu da mu yanzu, ni matsayina yanzu da ni da Mai Palace matsayinmu guda.
Shi fa ɗan majalisa ne na tarayya mai wakiltar ƙananan.
Na yadda ɗan majalisa ne, ai Allah ka yi kuma Allah ya yi shi. Na yadda ɗan majalisa ne, amma idan ka auna matsayi na siyasa a siyasance baka auna matsayin shi da mai girma minista. Mai girma minista ya yi kwamishina, ya yi ɗan majalisa shekara 12, ya dawo ya yi gwamna, yanzu kuma yana minista. To ta ya za ka haɗa shi da shi? Tun 99 yake cikin hulɗa ta siyasa ana yanta da shiya. Balle wanda aka zo da shi jiya jiya. Tunda mu ne asalin waɗanda na kawo shi gidan Matawalle. Ga lokacin ko waya bai iya ɗagawa ya kira His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun ya yi magana da shi ya. Sai da ya tabiya ta lungu-lungu da yaren shi har ya kai ga yana iya magana da shi ya.
To
Daga baya kuma ya zo ya ba shi dama kuma ya ci amana shi. Mutunci ya kalli irin mai girma minista, wai ya kalle shi ya ce mai wai ragadada.
ba ka ganin cewa wannan a siyasa daidai ne, kasancewar kukan ku kuna kiran a gwamna mai ci a yanzu da sunaye masu kama da haka?
A shi gare shi ba daidai ba ne, saboda mai girma minista ba wai mai gidan shi ba ne, uban shi ne. Na rantsi da Allah, kakka yi magana wai mai gida a siyasance, uba ne ne. Ta kowace hanya mai girma minista ya Kabiru Ahmadu Mai Palace, ta kowace hanya.
To ba ka ganin cewa wannan gadadden abu ne a siyasa, a kila kuna tare da mutum amma wani abu ya zo ya shiga tsakani a kurabu, kuma a koma ana a kila a sukar juna a kafafen yaɗa labarai da sauran?
Kuma duk abin da kun ga Kabiru Ahmadu yanzu yana yi, irin abin da ya yi ma mai girma minista a lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara na yaudara, na cutatarwa, shine yanzu yake so ya samu sa'ad wannan gwamnan na yanzu Dauda domin ya cuce shi, ya yi handama da dukiyar al'umma ya yi gaba. Daga lokacin da Allah ya sa ya samu sa'a mai girma Dauda, wallahi bai ƙara gani ne cikin hudda ta yi. Don haka Your Excellency Dauda Lawal Dare, sai ka kula. Wallahi tallahi ka ɗauko tarmani bayan ka, kuma wallahi ba ɗan goyo ba ne, kuma wallahi walki muke daidai ƙugun kowa. Duk wanda ya taɓa martaba da kima ta mai girma minista a wannan jihar, kowaye shi, komi girman shi, muna iya taɓa shi. Babu wata kunya da za mu ji ta mutum muddin bai son mai girma minista yanzu. Duk iya kawaici yaren mai girma minista sun yi ma Kabiru saboda zamantakewa da an kai, amma shi bai ganin haka nan. Duk lokacin da ya tashi cin mutunci ne ko rashin arziki ne zai zo ya yi saboda shi. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai ni sunana ba ɓoyayye ba ne, musamman a kafafen sada zumunta. A sunana Prince Matawalle Gusau, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar da ke kare mutuncin mai girma minista His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun.
A wannan shine karonka na farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Menene makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu?
Makasudi na ziyarci wannan gidan TV mai albarka ne domin mayar da martani zuwa ga ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, wato Kabiru Ahmadu Mai Palace, bisa ga irin wasu maganganu da yake yi na cin mutunci zuwa ga mai gidanmu His Excellency Dr. Bello Matawalle, wanda ba wai ina magana a matsayin ni mai magana da yawun Matawalle ba, a'a, ina magana a matsayin ni masoyin mai girma minista ne. Na zo domin in kare muradi da kuma martaba da kima ta mai gidana His Excellency Dr. Bello Matawalle, ganin irin cin kaca da wannan yaron yake yi masa, wanda a siyasance ko warin talkaminsa bai kai ba, ballantana har ya kamo ga kafafunsa.
To ba ka ganin idan ka ce a siyasance bai kai da tarkaminsa ba, to ka kuma kila ya za a haɗa ka da kai kuma da Mai Palace?
Ai matsayinmu guda da mu da shi.
Ban fahimci matsayin ku guda ba.
Matsayinmu ɗaya da mu da Mai Palace.
A siyasance mu matsayinmu da mu yanzu, ni matsayina yanzu da ni da Mai Falas matsayinmu guda.
Shi fa ɗan majalisa ne na tarayya.
Na yadda ɗan majalisa ne, ai Allah ka yi kuma Allah ya yi shi. Na yadda ɗan majalisa ne, amma idan ka auna matsayi na siyasa a siyasance, baka auna matsayin shi da mai girma minista. Mai girma minista ya yi kwamishina, ya yi ɗan majalisa shekara 12, ya dawo ya yi gwamna, yanzu kuma yana minista. To ta za ka haɗa shi da shi? Tun 99 yake cikin hudda ta siyasa ana yanta da shiya, balle wanda aka zo da shi jiya jiya, tunda mu ne asalin waɗanda na kawo shi gidan Matawalle. Ga lokacin ko waya bai iya ɗagawa ya kira His Excellency Dr. Bello Matawalle Maradun ya yi magana da shi ya sai da ya tabiya ta lungu-lungu da yaren shi har ya kai ga yana iya magana da shi ya. Daga baya kuma ya zo ya ba shi dama kuma ya ci amana shi.
Ya ci amana ta kamar ya?
Ya ci amana ta mana. Kai shaida ne, an yi ZASEF lokacin mai girma gwamna ya ɗauko shi ya ba shi ragamar ZASEF. ZASEF inda aka yi a cikin gidan shi kawai ya ɗauki mutane waɗanda ba abin da suke yi, ya ɗauke su kawai ya sa su yana ba su kuɗi ga banza, saboda yana kallon cewa ai kuɗi ne waɗanda na gwamnati ne, don haka bare ya zo ya yi. Ya zo ƙarshe aka gane cewa ya ɗora ya yi, aka cire shi, aka ɗauki ragamar wannan mukami aka ba su Mamanu, aka ce su zo su ci gaba da ta yadda lamarin.
A to baka ganin cewa ya sa 'yan gida ne kasancewar kuɗin an ba da su ne dama dan ɗaya a taimaki mutane masu ɗan ƙaramin ƙarfi?
Mai girma gwamna ba cewa ya taimaki 'yan gidan shi ba, cewa ya Kabiru zo matsayinka na matashi ka ja ragama matasan da a jihar Zamfara fiye da mutum 10,000 su amfana da wannan shirin na ZASEF. Da ya tashi sai ya amfani da wannan damar da yake da shi, yasa da 'yan matan shi, 'yan gidansu, yaran shi da sauran mutane duk ya ɗauko yasa. Ka ga ai almundahana ta shigo da cuta. Waɗanda ya kamata a ce an sa akwai masoyan mai girma gwamna ma His Excellency Dr. Bello Matawalle ba a ɗauko su aka sa ba. Akwai waɗanda sun wahala da tafiya a lokacin ba a ɗauke su aka sa ba, amma saboda zalunci da yaudara ya ɗauki waɗanda yake ra'ayiyarsa domin biyan buƙatar shi ta karan kanshi. Ƙarshe kuma asirinsa ya tonu, aka cire shi aka aje shi gefe.
A to ai kusan idan ma 'yan Zamfara suna kula su ga cewa kusan sanadiyar sauke shi ya sama ita za su ɗin kusan ta taɓarɓare. Ba ka ganin cewa a kusan ya yi ƙoƙari na ma ƙoƙarin ganin cewa an ƙirƙiri hukumar?
A'a, ba shi ya yi ƙoƙari wurin ƙirƙirar ta ba. Ka gyara kalamanka. Ba shi ya yi ƙoƙari wurin ƙirƙirar hukumar ZASEF ba. Mai girma gwamna shi ya zauna da kai ne ya ƙirƙiri hukumar ZASEF don taimakon matasa, da kuma ya ƙirƙire ta ya ce to Kabiru kai ma matsayinka na matashi taho a yi da kai.
A duka duka menene ya kawo wannan jayayya tsakanin ku da shi, musamman a wadda ta kawo ka wannan gida?
A ni abin da ya kawo ni, makasudin da zan ce ma ya kawo ni wannan gida, a bai wuce jiya ba irin bidiyon da muke kallo na cin mutunci, ya kalli irin mai girma minista, wai ya kalle shi ya ce mai wai ragadada.
Ba ka ganin cewa wannan a siyasa daidai ne, kasancewar kukan ku kuna kiran a gwamnati mai ci a yanzu da sunaye masu kama da haka?
A shi gare shi ba daidai ba ne, saboda mai girma minista ba wai mai gidan shi ba ne, uban shi ne. Na rantsi da Allah, kakka yi magana wai mai gida a siyasance, uba ne ne ta kowace hanya. Mai girma minista ya Kabiru Ahmadu Mai Fales ta kowace hanya.
To ba ka ganin cewa wannan gadadden abu ne a siyasa, a kila kuna tare da mutum amma wani abu ya zo ya shiga tsakani a kurabu kuma a koma ana a kila a sukar juna a kafafen yaɗa labarai da sauransu?
A'a, shi ga irin Kabiru Ahmadu Mai Fales kamata ya yi kulle yaumin ya tashi ya yi godiya zuwa ga mai girma minista, saboda ita kanta kujerar da yake takama da ita yanzu, wadda har take ba shi damar ya hito ya yi wa'annan maganganun, mai girma minista ya ba shi gudunmawa daidai lokacin da babu wanda ya ba shi wannan gudunmawar. Idan ba mu manta ba, a 2019 a sakatariyar jam'iyyar PDP lokacin Shi Kabiru Ahmadu Mai Fales bai ko cikin sunayen mutanen da za a yi takara da suya, wallahi bai ko ciki. Amma irin jajircewa ta mai girma minista His Excellency Dr. Bello Matawalle, ya ga cewa ya dace ya tsaya tsayin daka wurin ganin cewa tunda matasa sun ce suna tare da Kabiru ga wannan lokacin, bari ya tsaya a tsayar da Kabiru. Ya yi ruwa ya yi tsaki ga lokacin, ko kuɗin fam, wannan fam inda ake siye in za ka shiga takara, Kabiru bai da su.
Ba ka ganin cewa duk wannan matsala ta samu ne sanadiyar a abun da ya faru tsakanin su a shekara ta 2023, wanda kuma ko ana zargin cewa shi a tsohon gwamna shi ne ya fara takalo abun, domin shi ne ya ƙi ba shi tikitin takara, duk da cewa ya nemi su koma jam'iyyar APC kuma sun bi shi sun dawo?
Da ya mashi mi?
Da ya ƙi tsayar da shi takara.
A'a, ai ita takara Allah abba ya tsayar da shi ba a cikin jam'iyyar APC, ba wai mai girma minista abba ya tsayar da shi ba, ka fahimta. Sannan kuma mai girma minista duk abin da ake yi ai ya ma Kabiru. Duk rigar da Kabiru ka takama da ita, wallahi mai girma minista kusan kashi 100, kashi 100 shi yan mai ita. Wallahi kusan duk kashi 100 rigar da Kabiru yanzu ya ka takama da ita, mai girma minista yan mai. Sannan yanzu da ake magana yake hawa mumbari yana ɓaɓatu yana cika baki, in kana wannan maganar ai guguwa ce ya shiga ta siyasa. Don lokacin da ake zaɓe Kabiru, ko da gab da zaɓe Kabiru bai iya shigowa Zamfara saboda kyasa-kyasai na mutane da ya ci amana su, ya yi almundahana da kayansu.
Ba ka ganin wannan al'ada ce ta 'yan siyasa a matalakawa a alƙawalin za a masu abubuwa, a irin dai alƙawalla da aka matalakawa na cewa za a masa wani abu, kuma saboda yanayi na nauyin abubuwan da ko in ce ƙarancin wani ke samu a mulki, ko kuma in ce kila bai a samu damar ya
Can amana A'a, can amana ita ce al'ada. Me yasa ya san cewa akwai ƙarancin abubuwan da ake samu a mulki ya yi masu alkawali ya gudu ya tafi ta? Me yasa?
To kuma yan kai in ya masu alƙawalin bai cika masu ba, ya an kai sun kai da sun ƙara zaɓi ne?
A'a, na gaya ma guguwa ce ya shigo, ba wai zaɓe ne an kai ba. Yanzu ya shigo wata guguwa ce, kuma wannan guguwar da ya shigo ina da tabbacin insha Allahu cikinta zai ƙara biya hita. Don sai an neme shi an ce ina yake, babu shi.
Da ya kai
Kuma duk abin da kun ga Kabiru Ahmadu yanzu yana yi, irin abin da ya yi ma mai girma minista a lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara na yaudara, na cutatarwa, shine yanzu yake so ya samu sa'ad wannan gwamnan na yanzu Dauda domin ya cuce shi, ya yi handama da dukiyar al'umma ya yi gaba. Daga lokacin da Allah ya sa ya samu sa'a mai girma Dauda, wallahi bai ƙara gani ne cikin hudda ta yi. Don haka Your Excellency Dauda Lawal Dare, sai ka kula. Wallahi tallahi ka ɗauko tarmani bayan ka, kuma wallahi ba ɗan goyo ba ne. Yaudarar ka yake so ya yi, da ya samu sa'a ka kuma wallahi yaudarar ka zai yi. Don haka ka kula da wanda kake tare da shi. A ni saƙon da zan isar shine ina son in gaya ma Kabiru cewa idan ya shirya adawa da mai girma minista, to mu ma mun shirya adawa da shi, don mu ne ware shi ba mai girma minista ba. Dan Hausawa suka ce ɗan hakin da ka rena shi ke tsune ma ido. To idan Kabiru ya shirya yin adawa yanzu da mai girma minista, to mu a daidai da shi ba mai girma minista ba. Kuma wallahi walki muke daidai ƙugun kowa. Duk wanda ya taɓa martaba da kima ta mai girma minista a wannan jihar, kowaye shi, komi girman shi, muna iya taɓa shi. Babu wata kunya da za mu ji ta mutum muddin bai son mai girma minista yanzu. Duk iya kawaici yaren mai girma minista sun yi ma Kabiru saboda zamantakewa da an kai, amma shi bai ganin haka nan. Duk lokacin da ya tashi cin mutunci ne ko rashin arziki ne, amma mutumin da ya tsohe ka, mutumin da ya hika experience na rayuwa, mutumin da ta kowane hanya ya hika, za ka zo ka ce wai za ka ci mai mutunci. Matsayin shi nawa? Dan majalisa nawa yake samu hala da zai zo yana wannan abun? Da har yaka jin yana da ƙarhin da yaka iya hituwa ya cin mutunci ga mai girma minista. To idan ya shirya, mun shirya.
Duk lokacin da ya ce mai girma minista kule, sai mun ce mai cas cas cas.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.